Martaba Alhaji Abubakar Sanda, Sultan na Damagaram, a watan Oktoba na 1951 a nan Damagaram. Kuma ya yi makarantar allo a makarantar marigayi Malam Tattagi, kuma ya yi firamare a École Birni, wanda kuma bayan firamare ya shiga collège, wanda yanzu ake cewa lokacin nan CEG Birni ce, yanzu kuma CEG Barma Mustapha. Ya yi BEPC, wato kuma bayan wannan ya je zai shiga lycée, sai mahaifin shi ya maido shi kusa da shi. Ya maido shi kusa da shi, ya ɗan kama mishi ayyuka, musamman ma iya tuƙa mahaifin shi. To nan dai ya riƙa rayuwa har Allah ya kawo shi bayan mutuwar mahaifin shi a 1978. Bayan mutuwar mahaifin shi, aka ɗora shi karagar mulki a ranar 14 ga watan Juli na 1978. Yanzu kusan a ƙarshen wannan shekara ta 2024, Mai Martaba iya cikin shekarun shi na 45 da rabi yana karagar mulki. Mai Martaba Alhaji Abubakar Sanda an haife shi sarki. Na ce an haife shi sarki, wato tun haifuwarsa malaman da suke tare da mahaifinsa sun san sarki ne aka haifa, kuma a wannan halin ne ya rayu. In na ce an san sarki ne, rayuwa cikin yanayi irin wannan akwai abubuwa da dama wanda za ka riƙa fuskanta na rayuwa, na ƙalubale. Na farko tukuna daga cikin gidanku, kafin kuma abubuwa su huta waje. Wannan ya kawo wasu ba su yi ba tsammanin zai zama sarki, saboda iya direban sarki ba a san ba, an maida shi kamar gashi kurum ya ɗauki mahaifin shi ne ya kai shi ya dawo. To amma masu sani sun sani. To kuma abin da kuka sani ne, a cikin rayuwa ana fuskantar ƙalubale iri-iri. Rayuwa a irin wannan yanayi sai da tanadi, tanadi kuma na kariya, wanda ainihi wanda suke tare da mahaifinsa su suke mishi wannan ƙoƙarin. Wannan lokacin da mahaifin shi ya rasu, aka naɗa shi sarki. Da aka naɗa shi sarki, gwagwarmayar wannan, ko in ce wannan hali na rayuwa ya kawo a lokacin da yake sarauta ya fuskanci ƙalubale irin na mahaifin shi. Kenan kafin mu yi zancen nashi sai mun yi zancen na mahaifin. Wato a lokacin marigayi Diori Hamani a shekarun 1973, marigayi Kaddafi ya zo nan Damagaram ya kawo ziyara. Ziyarar nan kwa ta rangadi ce haka, kuma aka yi katari ranar Juma'a ce. Lokacin da muna yara muna lakwal, an kai mu wurin tare, kuma défilé ake cewa. Mun je mun taryo Kaddafi. To sai lokacin da ya sa kan ya zo, ya kasance lokaci ne wanda lokacin sallah ya shiga. Sai malaman sarki suka ce mishi, ai lokacin sallah ya yi, sallah ko ta Allah ce, a je a yi sallah a dawo. Sarki ce a je a yi. To wannan ya kawo da aka je, a yi magana suna cewa gari bai ya zuba ya kwasu daidai. Wayannan mutane ba su zo ba kamar yadda suka zo na fari. Wannan ya sa a lokacin nan, lokacin 'yar da'a da sawaba ne, aka nuna kamar sarki mahaifin shi Sarki Umaru Ya yi sabotan wannan tarye da aka yi, ya ba da dama a je a yi sallah. Wannan dai ya sa aka ɗauki niyyar a tahi da shi.
Ya zama kenan wannan babban laifi ne.
Babban laifi ne a wurin 'yan siyasa lokacin nan, kamar an aka ce in kai baka ɓangaren su, kamar in ka yi sabotan su, kamar kana ɓangaren Sawaba ne. To in aka ce kai ɗan Sawaba ne, komi sai, amma lokacin nan mahi yawa kashewa ne ma ake. A lokacin nan sai aka ce da sarki da limamin Juma'a da sauran malamai wajen bakwai za a tahi da su Yamai. A lokacin nan kuwa in aka tahi da kai, to tahiya ce wadda ba a gaba komowarka.
Kamar an tai da su kaso ne ake kai su koko?
In aka tahi da kai lokacin nan komi ma yi ake, kashe ka ma ake, dangance da matsayinka ne. To daren da za a je da Sarki Umaru a tahi da shi Yamai, daren aka yi kudeta. Kunce yi kudeta. Kuma maimakon a kai sarki da wannan malamai Yamai, shi Jori shugaban ƙasa shi ne aka kawo nan. A nan ya yi kason Kunce a shekara 10 a nan Kwamfanya. Shi Jori. Shi Jori aka kawo nan, a nan ya yi kaso na shekara 10. To kun ga a wurin al'umma wannan iya nuna irin karamci da kuma ɗaukaka da Allah ya wa sarki, wanda ga yanda aka nufa da shi kuma ga yanda ta kasance. Shi ma da ya hau mulki kuma hallo ma tare da Kaddafi. Akwai lokacin da Kaddafi ya zo ya buƙaci ya zama sarkin Afirka, sarki na gargajiya Na Afirka gaba ɗaya.
gaba ɗaya.
To saboda wannan yana lallaɓar sarakai wanda suke kamar masu muhimmanci a kewaye. To sarkin Damagaram iya ciki. Sai ya gayyaci sarkin Damagaram ya tafi Tripoli. Da ya tahi, a cikin tattaunawarsu sai ya tambayi Sarki Abubakar me yake so mai muhimmanci a garin shi ya mushi. Sarki Abubakar ya ce mushi gyara hilin jirgi na Damagaram. A gyara shi a maida shi na zamani. To, kun san Kaddafi a lokacin nan da irin al'adar shi ta yin abin da ya ga dama, da ya zo ya ga hilin jirgin wannan, lokacin marigayi Tanja ne, sai ya zo maimakon ya je ya ɗauko shugaban ƙasa su zo Damagaram, sai ya zo nan Damagaram directement. Kai tsaye da ya zo kurum sai ya zo nan. Ya sa Tanja ya zo nan. To kuma hallo da suka je wajen sabkar jirgi, maimakon ya rungumi Tanja da farko, sai ya rungumi sarki, Sarki Abubakar. To wannan bai wa ba Tanja daɗi. Wannan ya kawo aka ƙulla dai abubuwa wanda aka liƙawa sarkin Damagaram Abubakar, aka sabke shi, aka liƙa mashi abubuwa. Aka ɗan tsare shi kaɗan shekaru 2. Daga baya aka bar shari'a ta ci gaba da bincikenta. Sai da aka kusa shekara 10.
Yana
ana yi akan an sauke shi, sai da aka kusa shekara 10 ba a naɗa ba wani sarki. An naɗa Sarki Kakali, amma ya zama kamar riƙon ƙwarya ne. Su da suka yi abin sun san ba su ba shi ba sandar girma ta sarauta.
Ta sarauta.
Yawwa, to a cikin wannan shekara 10 shari'a justice ta riƙa bincike, ta riƙa bincike, sai da ta tar da cewa Sarki Abubakar duka wannan abubuwa liƙa mishi ne aka yi. Ta wanke shi, ta sake maida shi kan karagar mulki.
Kan karagar mulkin shi.
Ya dawo ranar 9 ga watan Yuli 2011. Yanzu kenan iya cikin kusan shekara 13 da dawowa.
Da dawowa.
Yawwa, kuma iya ci bayan shekara 10 da ya aka, yawwa, yawwa, to kin gani wannan abubuwa biyu da suka wakana da mahaihin Sarki Abubakar da shi kanshi Sarki Abubakar ya sa jama'a tana ƙara raja'a a kan irin baiwa da Allah ya musu a kan wannan masarauta da jagorancin da suke. Wannan kuma abubuwa ne wanda daga cikin misalai wanda za a yi su ne wanda suka yi muhimmanci, wanda suka yi zame ma mutane a cikin zuciya, wanda kuma yau al'ummar wannan da ita take aiki kuma take dibin sarki da shi. Don wannan ne ma mutane suke shayin shi.
Shayin kuma na tsarkaka ne, gashi nan da baiwa da Allah ya mishi. To kun ji ɗan takaitaccen bayanai da za mu yi. Kuma in aka koma wajen halaye, Sarki Abubakar sarki ne mai haƙuri. Diba duk abin da na gaya muku a shekara 10 da aka mishi, ya tattara lamarin shi ya maida shi wajen Allah. Da aka waiwaye shi dangance da duk abin da ya wakana da duk wanda suka tattari suka mishi wannan, wanda yanzu haka zan ce muku mahi yawa bisa nan, Allah ya amshi a su, wanda suka yi saura ma sun san abin da yake ciki. Amma da ya dawo da aka waiwaye shi, ya ce ya barawa kowa, ya ce Allah ne ya nihe shi da haka nan, ya barawa kowa.
Ya yi tawakkali ga Allah.
Yawwa, ya dangana da Allah, Allah ne ya nihe shi kuma Allah ya maido shi. Alhamdulillah, baya riƙon kowa, amma kuma kada ƙara. Yawwa. Kuma na ce muku sarki ne mai haƙuri, wanda a duk yanda kake so abin da za ka fuskanta na haƙuri, in ka zo wurin Sarki Abubakar za ka ga ya hi naka haƙurin, saboda illa irin abubuwan da za a mishi ya jimre ya yi haƙurin, wanda kai in ka auna da kai sai ka ga kai baka iya ba haƙurin. Kuma sarki ne wanda baya so a wulaƙanta mutum, baya so ko kaɗan. Hatta ko taro aka je, ko irin wannan ɗan kore da za a yi, sarki a ji yake kamar a zuciyar shi in aka bugi mutum, baya so ko kaɗan. Kuma sarki ne wanda Allah ya mishi baiwa ta kamar hulɗa da nasaba da mutane. In ina za ka je, Sarki Abubakar ka ga kamar ya rigaye ka a wurin. Kuma duk taron da za a yi, Allah ya mishi baiwar da an ka shiga taro shi za ka gani. Ko akwai wani wanda kake tsammanin kamar ya hi shi, to in Allah ya yarda in kuka shiga taro da Sarki Abubakar sai ka ga ya hi kowa. Wannan abubuwa ne wanda kowa ya san su, kuma Allah ya mishi baiwar shi da ita yake tahiya. To kun ji a takaicen takaicewa, wannan ya kawo da ka ga duk abin da ake yi a cikin mulki dole sai an yi da shi. Wannan kuma ya kawo kowanne zai hau iko zai ga abin da Sarki Abubakar yake kawowa na gudunmuwa ya hi yanda suke tsammani. Wannan ya kawo a shekara ɗaya da Janar Tchiani, shugaban juyin juya hali na ƙasar Nijar, ya aiko takarda ta yabo da kuma ta karramawa ga Sarki Abubakar, wanda yanzu haka ba a yi ba kwana 20 da damƙa mishi wannan takarda.